Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Wata, ta shiga da kuma kan nan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu.
Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Daddy, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea Daga kamfanin BioHub Global Limited, yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalin ki kanwata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda jita. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda wayo jita. Ina da jita a mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin jida ga wacce na saida zana baiwa sandar girma jida. Jida, jamilin jida, jida, jamilin jida, jida, jamilin jida, jida, jamilin jida. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba jidda ta yi kuka.
Mun iso Kano, garin da hadari sosai. Kusan kowa ya sauka a motar, ni kaɗai ne na rage ina zaune.
Wake ina zaki sauka ne? Don daga nan fa ba inda zan sake tsayawa sai a tasha. Don garin nan kin ga dare yayi kuma ga hadiri na garin nan sosai.
Na rasa me zan ce da shi, saboda ba inda na sani a Kano.
Da ke fa nake.
To mu je tashan kawai.
Mu je tasha? Wani garin zaki sake nufa ne a daren nan?
Mu je tashan kawai.
Bako ya ja motar muka karasa cikin tasha, sannan ya tsaya ya juya ya kalle ni.
To bismillah mun iso tashan. Gashi har an fara yefe.
Dan Allah ina ne masallaci?
Masallaci? Ga can. Amma me zaki a ciki?
Zan shiga ciki ne na kwana.
Kwana? Ai maza ne kaɗai ke kwana a cikin masallaci.
Ko baki san kowa ba ne kan a Kano?
Ban san ko ina ba kuma ban san kowa ba.
To me kika zo yi? Kuma me kawo ki?
Guduwa ne daga gida don ba zan iya zama ba.
Daga Kusfa?
Eh.
Sabida me?
Ni dai dan Allah ka yi haƙuri, ko motanka ne ka bar mu in kwana zuwa safiya.
Ai motar nan da kika gani ita ce ɗakina. Duk garin da na je in dare ya mini a ciki nake kwana.
To, ko a but ne ka yi haƙuri ka sa ni zan kwana.
Me sunanki?
Fatima.
Kina jin yunwa?
Eh, ina jin yunwa sosai, ban ci komai ba.
Na fahimta tun da muka taso ɗin nan na ga alamunki kina jin yunwa. Bari ina zuwa.
To.
Bako driver mutumin kirki ne, bawan Allah. Cikin ruwan ya fita, ban san inda ya je ba, ya nemo shayi da biredi ya kawo mini.
Kin ga yanzu haka ruwa ake yi. In kika gama sai ki kwanta abunki. Kin ji ko? Ni yanzu zan fita zan nemi inda zan ɗan fake ne. Yawwa, sai da safe. Amin, amin, amin.
Sanda ya bani biredin da shayin, ya ce min in kwanta a cikin motar. Tun da ya fita ban sake ganinsa ba.
Ina kallon sa a cikin tashar. Daga ya leƙa wannan motar sai dai ya leƙa wancan motar. Gashi a lokacin ana yayyafi. Na lura da hakan ne a lokacin da na ga ya tsaya a ƙarƙashin wata bishiya yana rawan ɗari. Da kuma ruwan ta zo sosai, sai na neme shi na rasa. Ban sake ganin shi ba sai safiya.
Kin gani? Kin sake haɗuwa da wani mutumin kirki.
Gaskiya no go ever forget Bako driver. That man try.
Shi yasa nake gaya miki a ko'ina a cikin kowane addini akwai mutumin kirki akwai kuma na banza. To a duk lokacin da za ka yi hukunci, to ka yi hukunci akan halaye na kirki ba halaye na tsiya ba.
Da gari ya waye, Bako driver ya zo ya tashe ni domin zai yi lodi. Kafin na tafi shi ne ya fara yi mini nasiha.
Kuma dole ki haƙuri ki koma gida. Ki je kike ba wa iyayenki haƙuri. Kuma ki ɗauki duk ƙaddaran da ta same ki, ki dangana wa Allah. Allah shi zai baki mafita. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma'al usri yusra. Tare da kowane tsanani sauƙi yana biyowa.
Na gode.
Ga wannan kuɗin motan da kika biya daga Kusfa. Ga wannan za ki ci abinci a hanya. Na san ba za ki samu motar Kusfa daga nan. Ma zan tara miki mai nafe ya kai ki har inda za a saki a mota.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka, na gode.
Ba komai, zo mu je.
To.
Zo mu je.
Ya kai ni inda a daidaita sahu suke, ya biya mai a daidaita sahu. A tunanin shi na tafi, amma sai na sauka na je wajen wata mata mai abinci na nemi aikin da zan yi. A nan ne kuma lamura suka sake gurɓacewa.
To uwar me zan maki? Kin san dai ba zan ɗauke ki aiki ba ko?
Ba komai, kowane aiki ya samu zan yi muddin zan samu in ci abinci.
Kina da wajen kwana?
A'a, ban san kowa a Kano ba, amma ko a nan zan iya kwana.
Kar ki damu, za mu baki aikin yi. Me shadda!
Na majiya.
Ka ga mai shadda, ga baƙuwa mun samu, ka ɗauke ta ka kai ta ka je ka nunnuna mata duk ayyukan da ya kamata ta yi. Amma ka fara kai ta wajen wanke-wanken nan, ta wanke kayan nan tas! Kana ji na mai shadda?
An gama hajiya.
To ɗauke ta ku tafi.
Na gode.
Ka kula da ita fa mai shadda.
An gama hajiya.
Sunanta Lami Gwangwala.
A
Ashe akwai abin da take nufi da ni ban sani ba. Kwana 2 na yi ina kwana a wajen cin abincin. A rana ta uku ta sa ni na yi wanka, na taɓa kwalliya. Dare na yi sai ta kira ni ta nuna min wata mota da ke tsaye da gefen gidan abinci.
Ki je ki buɗe motar can ki shiga.
Me zan je in yi?
Au, so kike ki ci gaba da kwana a wajen nan?
A'a.
To ki je ki buɗe mota ki shiga hotel za ku tafi. Ki je ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ga AC, ga ruwan zafi, har da talabijin da duk abin da kike buƙata.
Amma waye a ciki?
Au, wai kina nufin baki san me nake nufi ba? Kar ki mai da ni yar iska mana. Oh, da kika fito yawon barikin, karatu kika fito ɗauka? Dan Allah ki je ki buɗe mota ki shiga, ki je ki ci arziki ki bar shi a mazauninsa. Kuma wallahi middin kuka je na ji wata matsala ya ce baki bashi haɗin kai ba, to daga can ki tattara ki yi gaba, kar ki dawo min nan.
Daga lokacin na shiga sabuwar rayuwa.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam Da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Menene suna naki?
Fatima.
Fatima. Okay, my name is Ezenwa. Ina zuwa daga Lagos. Sannan I have my house here and my private car.
Okay.
Ha, so you sabi English?
Partially.
Good, but I prefer to speak Hausa. Ina son koya kadan-kadan ko domin abokai na kasuwanci. You look shy. Why now?
Nothing, I'm fine. Ba komai.
Are you serious? Okay, feel free. I'm your new guy and I'll take care of you.
Sai a lokacin na fahimci ashe shi duk tunaninsa kamar mai zaman kanta ya ɗauko. Daga ranar duk lokacin da Ezenwa ya zo, Ni take turawa na kasance tare da shi. Yakan ba da kuɗi sosai, 100,000, 150,000, amma duk kuɗin ita nake kawowa. Bayan Ezinwa ya daina zuwa, sai ta fara safarata ga mutane daban-daban. Ƙarshe dai, ta nan rayuwata ta lalace gaba ɗaya. Mun fara samun saɓani ne daga lokacin da Lami Gwangwala ta nemi zubar mini da ciki. Allah bai nufa ba.
Wayyo cikina.
Wallahi kin fiye Rabi. Ki yi haƙuri mana. Kin ga ƙwayan nan da na baki kika sha? Na zubar da ciki ya kai so 5 da wannan ƙwaya. Ki yi haƙuri.
Anti, bai san yadda na.
Ke abin da kike ji ni ma na ji shi, don wanda na ji ma ya fi wanda kika ji. Ni dai kawai na fi ki jan wuya ne. Wannan ƙwayar da na baki ita take nukurkusa yaron a ciki ai. Zuwa an jima nan kaɗan kome zai yo waje, kome ya dawo daidai. Kin ga shi kenan yana fita sai in kawo maki maganin da zaki sha ki tsabtace jikinki, ki dawo yanda da kike. Kin ga sai ki ɗora daga inda kika tsaya. Yanzu in kika bar cikin nan fa, duk ɗan alheran da muke samu za mu zo fa mu rasa shi. Ki ya haƙuri.
Fatatta kaɗan ta yi, nan take na ji duniyar ta ƙara yi mini zafi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Daure dai.
Yanzu fa kamar kisa muka yi ko? Duk da irin azaba sai da na ɗago kai na kalli Gwangwala. Muguwa, wacce bata san kowa ba sai kanta. Sai dai cikin bai zube ba. Lami Gwangwala ta sake kawo mini wani sabon magani ta bani.
Ana nan ana ta aikin kenan. Na ga cikin nan naki yana da bala'in gardama. Don haka ga wannan maganin ki sha. Kina shan shi minti 5 zai yo waje.
Anti, tunda an gwada yaƙi, a bar shi mana, idan na haihu sai.
Mu bar me? Au, kina nufin in jira ki a cikin gidan nan har sai kin haihu kin yaye shi a cikin gidan nan? To ai ni ba uwarki bace. Come on, ki sha ki zubar da ɗan banza. Ki ci gaba da harkokinki don Allah.
Anti, ki yi haƙuri, ba zan sha ba. Ba ki san irin wahalan da na sha ba fa, kamar zan mutu, kuma kin ce wannan yanzu ya fi wancan ƙarfi.
Oh, kina nufin kenan ba za ki zubar da ciki ba. To maza tattara ki bar min gidana. Wallahi sai kin tattara kin san inda dare yayi maki.
Anti, ki yi haƙuri, idan na haife shi zan riƙe shi.
Dakata. Ya isa, ya isa. Ke bari in faɗa maki, ko da na bakki kin haifi yaron nan a cikin gidan nan, ba za ki haife shi da cikakken lafiya ba. Sai dai ko ki haife shi ko bai da ƙafa, ko bai da hannu, ko a mokaɗe, ko a karkace. Maza tattara.
Anti ni.
Ya isa. Ba zan iya tsayawa ina jani in jaki, ina jani in jaka da ke ba. Tattara ki bar min gidana. Ba ni. Ki tattara ki bar min gidana. Tattara ki bar min gidana. Zaman gidan nan ya ƙare. Oya, come on. Tattara ki bar min gidana. Tattara ko in maki wanka da wannan abu. Bace min daga nan.
Rabuwata da Lami Gwangwala kenan a daren na rasa wajen zuwa. Dole na tafi ɗaya daga cikin hotels ɗin da take tura ni, na je na tsaya a daidai inda ake shiga cikin hotel ɗin. Na ga 'yan mata da samari suna ta shiga da fice.
Abbas!
Me kike kira Abbas?
Kai ne?
Wannan ba ni ba, wannan kafa Abbas ne. In dai Abbas ɗin nan ba mijinki ba ne. Ki tashi ki biyo ni ciki. Zan nuna miki gata fiye da nashi. Ina rubutu osis.
Babu wani Abbas da nake jira. Mafaka kawai na nema. Tahir ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ba zan taɓa mantawa da su ba. Saboda lokacin da ya kula kamar ina cikin damuwa da tashin hankali, sai ya nemi ya ji labarina.
Amma da na san zaki ban wannan labarin nakin da ban gayyato ki ba.
Ka yi haƙuri. Da baka tambayi labarin ba da ba zan baka ba.
Amma ta yaya ba zan tambaye ki ba? Bayan kawai ki nemi huta, kuma na ga kina ta wani nuku-nuku.
Duk wanda ake aika na wajen su, ko da sun ga ina nuƙu-nuƙu ba sa damuwa. Ko da sun ga ƙwalla a idona, su kawai dai biyan buƙatarsu shine a gabansu. Amma ka ga kai har ka damu. Kai ma mutumin kirki ne.
Ba zan kira kaina mutumin kirki ba, amma duk rashin imani na ba za ki faɗa min cewa kin bar addinin Kiristanci ya zuwa addinin Musulunci saboda ki samu nutsuwa da kusanci da Allah ba, sannan kuma zo yi mu'amala da ke. Gani nake in haka ba zan taɓa samun nutsuwa ba ni kaina. Sannan kuma gashi kina da juna biyu, ga kuma irin ubar da kika shiga. Amma kar ki damu, zan biya miki kuɗin ɗaki na sati ɗaya, ki zauna ki nutsu ki huta. Daga baya sai ki koma gidan iyayenki.
Na gode.
Yanzu ga wannan, ki riƙe hannunki ko da za ki buƙaci wani abu. Ni zan tafi sai da safe.
Rabuwata da Tahir kenan a daren kuma wani babban al'amari ya faru, wanda na gode wa Allah da ya sa Tahir ya tafi ya bar ni, saboda da tare da shi za a tarar da mu. Na yi wanka, na yi sallah, na yi addu'a, sannan na kira aka kawo mai abinci na ci na ƙoshi na kwanta. Ina cikin bacci sai na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Waye?
Buɗe.
In buɗe kuma? Ashe muna da yawa. A cikin daren aka fitar da mu daga cikin hotel ɗin.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kobo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, Ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka.
Na.
To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya aka yi nan da maka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA giwa a baya ne da shi kenan, sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one.
Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da API documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i? So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiyar tamu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement muna bayarwa da izinin Allah idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda.
Daga wajen aka kai mu wani babban guri aka ijiye mu. Aka tanadar mana abinci mai kyau da ruwa. Kafin gari ya ƙarasa wayewa, wani malami ya shigo inda muke. A lokacin na yaba sosai da yadda aka yi ƙoƙarin hana ɓarna a addinin Musulunci. A wasu wuraren rayuwar bariki da iskanci ba komai ba ne, sai dai ka yi ka bari don kanka. Amma malamin addini babu ruwansa da rayuwarka balle su ja hankalinka.
Masha Allah. Da farko dai ina so ku sani baƙin ku muke yi ba, ba muna so mu zalunce ku ba ne, ba kuma za mu takura muku ba ne. Yawwa, kamar yadda wasu suke rayawa a cikin zuciyarsu yanzu, ba zaluncin da ya fi ka ga mutum yana aikata abu mummuna ka ƙyale shi, sannan kuma babu ƙiyayyar da ta fi ka ga mutum yana ƙoƙarin faɗawa wuta ba ka jawo shi ba. Wannan muka ga ya kamata mu taimake ku a matsayinku na 'yan uwan musulmai har ma da wanda ba musulmai ba. Taimakon da za mu muku shi ne bai wuce mu muku nasiha ba na barin ayyukan aikata sallamar da jikunanku ga mutanen banza waɗanda ba ƙaunarku suke yi ba, sai dai suna ƙoƙari su lalata muku rayuwa ne, sannan su jefar da ku a ƙarshe, wanda a lokaci guda sun killace iyalansu da 'ya'yansu da matayensu a gida, ba sa so kowa ya taɓa su. To saboda Allah ku gaya mini menene riban yawo gari gari, hotel hotel? Menene zai sa ba za ku koma gidajenku ba ku yi aure, ku samu mazaje na gari, ku rufa wa kanku asiri? Ko dai so kuke ku ƙare rayuwanku a haka har sai kun tsufa kun kasance ba wanda yake sha'awanku balle ma ya kalle ku, sannan ku zama kuna nadama, wanda nadama da na sani wanda ba zai muku amfani ba. Haba bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani musulunci ba wai haramta zinan kaɗai ya tsaya ba, cewa ma kada a kusance shi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina.
Saboda munin zina ma Allah ta'ala ya haɗa hukuncinsa da wanda ya kisan kai. Haka ma a shari'a irin ta Yahudu da Nasara, in ka duba cikin Bible za ka samu a maimaitawar shari'a aya a Sura ta 3 a aya ta 6 zuwa ta 10 za a samu wannan bayani. Ko a Bible hukuncin zina jefewa ne ko da mutum bai taɓa aure ba. Idan akwai Kiristoci a nan, su je su duba cikin Bible, littafin maimaitawar shari'a aya ta 6 zuwa 10 za su samu wannan hukunci ne.
Lallai haka ne, na karanta wajen a Bible. Hukuncin zina bulala ne ga budurwa sannan kuma jifa ne ga matar da ta kasance tana da aure. Duk da ana cewa Yesu ya ceci wata mata da ta aikata zina a littafin Yahaya, amma bai ce hukunci haramun ba ne.
Ku sani cewa wa'annan mutane da suke amfani da ku a yanzu, ku sani cewa in suka samu wasu za su jefar da ku su ɗauki wa'annan, domin dama a layi suka same ku kuma a layi za su bar ku. Aure ne kaɗai yake ba wa mace daraja da mutunci da kariya da ma martaba a tsakanin 'yan uwa da maƙwabta. Don haka ku sani a yanzu ko gida kuka je iyayenku, inda iyayenku mutanen kirki ne, ba za su zama masu farin ciki da irin halin da kuka zo musu da shi ba ko kuma kuka samu kanku a ciki ba. Sai dai idan su ma ba sa son ku da rahama. Amma a yanzu ko gida kuka je, idan dai iyayenku mutanen kirki ne, to ba za su yi farin ciki da ganin ku a wannan hali da kuke ciki ba. Sai dai idan ba sa son ku da rahamar Allah. Sannan ku sani, ya zo a nafsi za su zama abun ƙyama ranar tashin alƙiyama sakamakon wani ruwa da yake fita a gabansu mai wari, abun ƙyama ta yadda kowa zai dinga gudansu.
Yanzu kenan malam haka za mu tashi ranar tashin alkiyama?
Sai dai idan kun tuba, saboda tuba yana wanke bawa daga komai kuma yakan sa bawa ya zama mai daraja da farin ciki a cikin al'umma. Wanda ya tuba kuma ku sani yana samun soyayya a cikin al'umma da kuma farin ciki. Yanzu dai za mu ba wa kowaccenku kuɗin mota da kuɗin guzun da za ta riƙe har ta koma gida. Wannan shine kaɗai abin da za mu iya, ba za mu iya hana ku wannan abun da ƙarfi ba, amma dai ku ji tsoron Allah. Ku sani duk abin da kuke yi Allah yana kallon ku, kuma Allah yana iya aikata komi ya ga dama da bawansa. Za ku iya mutuwa a hotel da wasu, za ku iya faɗawa hannun azzalumai su cutar da ku, ko su kashe ku su cire wasu gaɓɓa na jikinku. Irin haka ta faru, kuma za ku iya kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki. In kuma kun tsallake daga wannan, to ku fa ku sani za fa ku mutu, kuma ku tsaya a gaban Ubangiji Allah ya kuma muku hisabi da abin da kuka aikata. Ina fata wannan nasiha za ta yi amfani, za ku koma gida wajen iyayenku, ku yi aure, ku samu zuriya wanda za su dinga tunawa da ku bayan kun mutu. Malam Bashar, an ɗauki sunayensu?
Ya shak. An ɗauka tun jiya.
To a kawo mini ofis mu duba mu ga abin da za a musu na
To an gama ya shak.
Mun gode Malam, Allah ya saka da alheri.
Ba komai, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Wasu da yawa sun ji nasihar da Malam ya yi, kuma sun yarda sun koma gida. Amma wasu masu taurin kai a ranar ma a hotel suka kwana. Duk da ina da sauran kwana 4 da ya rage mini a ɗakin da Tahir ya kama mini, amma sai na ji gwamma na koma Kusfa ni ma na nemi gafarar mama da Baba Salihu da Mama Rabia, tunda ina da gata. Sai dai har a lokacin zuciya ta cike take da takaici da baƙin cikin da Alhaji Garga da Sa'ad suka jefa ni a ciki. Abinka da zuciya mai cike da sake-sake da baƙin ciki. Har na hau titi ban sani ba. A lokacin ne kuma ƙaddara ta sake cilla ni wani wajen.
Iya tuna ganin motar ba, sai daga baya ma nake tuna inda abin ya faru. Ni dai na buɗe idona ne kawai na ganni a asibiti. Ina buɗe idona sai na ga sababbin fuskokin da ban taɓa gani ba.
Ta farka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa kin tashi kenan. Dan Allah kar ki koma. Allah ya sa ba ta sanadiyan hannuna za ki mutu ba.
Malam, ai shikenan, ka kwantar da hankalinka tunda ka kawo ta kake ta maganganu cikin ruɗu.
Dole ne san batu mana. Dole in shiga cikin ruɗani saboda ran mutum, ran mutum, ran mutum ai ba wasa ba ne. Ai ni ko kaza na taka bisa kuskure sai hankali na ya tashi, ban tana a ce dan adam. Ina dole hankali na ya tashi. Sannu kin ji baiwa Allah. Sannu. Eh?
Mama, mama na, Malama Rabi'a. Mama, na tuba, ku yafe min. Garin da zan dawo gida na shafe. Na tuba don Allah ku yafe min.
Ah, nurse, ki mata sauran allurai da dukkan abin da ya kamata. Ka ce wai sunanka?
Nasiru, Nasiru.
Nasir.
Eh.
So mu je ofis ɗina.
To, kan je.
Ka ce baka santa ba ko?
Ba na faɗa ma ban san ta ba, ni ma bige ta kurin ne.
Gaskiya sakamakon hatsarin nan da ta yi, ta samu matsala da yawa.
Allah ya sa dai ba wani serious injury ta samu ba.
No, ita za ta iya samun sauƙi. Amma matsalar shine faɗuwan da ta yi, ta faɗi akan cikin. Cikin ya samu matsala don ya zube.
A dama tana da ciki ne?
Tana da ciki. Amma takan yi yiwuwa kafin hatsarin cikin lafiyarsa ƙalau. Bayan ta faɗi ne cikin ya samu matsala ya ɓare. Amma dai mun yi scanning mun gano yaron baya motsi. Allah bai nufa zai zo duniya da rai ba.
Yanzu likita, cikin ya kai kamar wata nawa?
Gaskiya ba za mu iya sani ba. Amma dai ba zai wuce wata 4 zuwa 5 ba. Amma dai za mu yi aiki yanzu mu cire ɗan a cikinta. In ta yi sauƙi ta dawo hankalinta, sai mu tambaye ta yan uwanta.
Yanzu ban san me zan ce ma mijinta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Nasir bai bar asibitin ba. A nan ya kwana a reception cikin sauro da sanyi, ba mayafi, kuma kamar yadda nurse take bani labari, bai ci komai ba kuma bai yi bacci ba.
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu, guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai. Ku dai, ku dai, kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kawai ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni abokina.
Gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraya ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Ƙwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Shin kana amfani da manhajar datar da take baka matsala a wayanka?
Shin kuna buƙatar samun data 100% guarantee?
Albishirinku, mun zo muku da manhajar datar
ITA 247 data.
Kaɗan daga cikin abin da ya bambanta shi da sauran manhajojin data shine, shi wannan manhajar data a lokacin da ka tura take zai shiga a cikin daƙiƙa guda. Datar mu tana da sauƙi da rahusa.
Daidai ruwa, daidai tsaki.
Ba mu tsawwala farashi ba, balantana mu wahal da masu saya.
Na tabbata za ku fahimci haka a lokacin da kuka download shi.
Idan kana so ka gaggata abin da muka faɗa, maza ka garzaya Play Store da ka kai downloading app namu na ITA 247 data. A nan za ka gane bambanci.
Masu iya magana sukan ce, in nagari mai da kuɗi gida.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Jidda, Jamilin Jidda.
An cire ɗan kuma an mini wankin ciki. Hankalina ya dawo jikina. Aka kira Nasir ya zo don ya gani.
Yallaɓai, baka je gida ba ne?
Ina zan iya zuwa gida? Ani ba zan iya zuwa gida ba in ba gani ne ta na wannan ta murmure sosai sosai ba.
Ok, ga ta nan. Za ku iya magana ko da na minti 2 ne kafin ta koma barci.
To shi kenan. Sannu baiwa Allah.
Sannu ko?
A sunana Nasir, ni ne wanda na haɗu da tsautsayin da na bige ki da mota.
Ya haƙuri kaji.
In yi haƙuri kuma ai ke ne za a baiwa haƙuri baiwa Allah.
Na san ba laifinka ba ne. Wataƙil ni ce wacce na haddasa hatsarin, saboda ban kula ba.
Eh, ko da haka ne ai ke ce da rauni. Ni kin ga babu abin da ya same ni. Ina so ki bani kwatancen gidanki tun kafin 'yan sanda su zo. Zan je da kaina na mijinki bayani. Bai kamata a ce na kira su a waya ba, don na san suna can yanzu suna ta neman ki.
Ba ni da miji.
Ba ki da miji?
Eh.
To, subhanallahi. Amma dai ya kamata a ce tsohon mijinki a ce ya sani saboda
Saboda cikin da nake ɗauke da shi ya ɓare? Kada, kakka damu. Cikin ba shi da uba.
Subhanallahi. Ba shi da uba kuma? Ai, babu cikin da ba shi da uba ai.
Eh. Idan ma wannan yana da uba, ba da aure aka same shi ba.
La haula wala quwwata illa billah. To yanzu wa za a kira a faɗa mahallin da kike ciki?
Ba ni da kowa. Mama na ba a garin nan take ba. Kai dai ka tafi. Idan na samu ƙarfi a jikina zan kai kaina gida da kaina.
A'a, ai sai dai a mai da ki, saboda bayan za ki tafi gida ba za ki ɗan jima a nan tukunna. To, babban magana. Me yasa take faɗa min komai kai tsaye haka? Kamar bata damu ba. Ko dai bata cikin hayyacinta ne har yanzu wannan.
Ina cikin hankali na sarai, na san me nake cewa. Yanzu wannan bai zama hujjan da zai sa in fita daga musulunci ba.
To ai ban ga hujjan da ya zamto dalilin da zai sa a rabu da imani ba. Ni dai ina sauraron ki kuma ina jin tausayin ki.
Kenan ko me zan faɗa maka ba zai taɓa zama uzuri a wajenka ba kenan.
Ke.
Ke dai ci gaba da bani labarin nan kawai.
Ta ai babu amfani in ci gaba da baka labarin tunda baka jinjina min ka fahimci halin da na shiga ba. Ban ga amfanin in faɗa maka sauran ba.
To ai kin riga kin yi alƙawarin cewa za ki gaya min komai. Ya kamata kuma ki cika alƙawarin.
Ya kamata ka fahimta ba jin daɗin bayar da labarin nan nake yi ba.
Ai ni ma ba daɗin sauraron nake. Kawai dai ina so in ji labarin ne.
Even after I tell Nasir my story, that guy no run. Ya zauna ya ci gaba da kula da ni. Ana kawo min abinci iri-iri, in ci wanda nake so in ci, in bar wanda zan bari. A haka muka yi sati 2 a asibiti. Na warke sosai har aka sallame ni. Zuwa wannan lokacin ni da Nasir mun shaƙu sosai. Muna dariya muna hira.
Ai har garin ku zan kai ki. Sai na damƙa ki a hannun iyayenki tukunna hankali na zai kwanta.
Ni dai da dai ka sa an miƙo min jakana, zan iya kai kaina har gida.
Kin san hanyar gida, amma matsala ita ce kurin duk inda za ki je ba kya kula da hanya. Ina tsoro kawai wani ya je ya ƙara faɗawa irin tsautsayi irin nawa.
Kaga kuma idan ba an samu mai kirki irin ka ba, wataƙila guduwa zai yi ya bar ni. Idan kuma ya taimaka ma ya kai ni asibitin, ƙila ba zai iya zama ya jinya na ba ko kuma ya ta zagi saboda ni ne na jawo masa.
Ai kaɗan ne za su yi haka, amma duk musulmin ƙwarai ko dabba ya bige ai ya kamata ya tsaya ya nemi mai masu ita ai. Amma mutum ta ai wallahi ba zan iya bige mutum a moto in gudu in barsa ba.
Ranka ya daɗe, idan ka fito jakan nata yana reception.
Ok, to shikenan. To mu je in riƙe miki jaka ko?
A'a, ni fa kawai bani jakata idan mun je reception.
A'a, ni zan riƙe miki ita, kada mu je tsautsayi ya sa ta faɗo miki a ƙafa ki zo ki da ciwo kuma.
Saboda ni ne wanda tsautsayi ya fi so.
Fatima.
Na'am.
Ki taimaka ki faɗa min ina ne garinku, kuma ina so in ji labarin ki da Allah. Saboda abubuwa da yawa sun bani mamaki. Kin ga kin ce min cikin da ya zube ba shi da uba. Sannan kin ce da ni yawon duniya kika fito. Nan ba garinku ba ne, amma na lura da wani abu. Sallah ba ta wuce ki. Kuma babu alaman kina da mummunar ɗabi'a, Fatima.
Ka yi haƙuri. Na gode da jinyan da ka taimake na kai min. Amma ka bar ni in tafi gida ni da kaina.
Fatima, ki taimake ni ki duba sabon da muka yi da ki. Da Allah ki bani labarin ki.
Ya buga ya raya naki. Amma da na ga ya damu sosai, sai na fito na faɗa masa komai. A lokacin da muka shiga mota zai kai ni tasha.
Shi yasa ba na so in ba ma kowa labarina. Sai in har ya zama dole. Me a ciki? Ban da kurakurai da kuma da na sani.
Babban abin nasara da kuma farin ciki a cikin labarin nan shine wannan shiryar da kika yi kaɗai ta ishe ki ribar duniya.
Tabbas haka yake.
Haka kake gani?
Ƙwarai da gaske. Ai shirya abu ne mai kyau. Shikenan kawai sai ki bari saboda fushin wasu mutane su raba ki da Allah.
Baka san irin abin da aka min ba ne. I still never tell you everything finish.
Duk abin da aka miki bai kai rabin rabin na bayan Allah salihai da suka gabata ba. Wani irin gori ne sahabban manzon Allah ba su sha ba a lokacin da suka karɓi musulunci?
Kenan kana so ka ce sahabbai su ma sun sha wahala da suka fara shiga musulunci?
Ƙwarai da gaske. Naki gori ne kawai wanda jahilai suke yi wa sabon musulunta.
Ai duk wanda kika ji ya buɗe baki ya yi wa wani gorin addini, wallahi shi kansa bai san addinin ba. Amma azaba da wahala, idan kika ji abin da salihan bayi suka sha a baya, to za ki ji naki ba komai ba ne. Shin ba ki da labarin Bilal? A cikin tsakiyar rana ake shanya shi a yashin Sahara, a ɗaura mashi dutse mai zafi a ƙirjin shi. A lokacin yana bawan Larabawa, baƙi ne shi a cikin bayi. Lokacin kafin ya musulunta, shi ba komai ba ne a wajen kafiran Ƙuraishawa. Amma da ya karɓi musulunci sai ya zama daidai da kowa, har aka naɗa shi ladanin masallaci, ma'ana mai kiran sallah. Gashi baƙi bawa, amma haka suke haɗa sahu da Larabawa musulmai. Gashi a sahun farko a bayan manzon Allah. Saboda musulunci da zarar mutum ya karɓa, to ya zama ɗan uwan kowa da kowa. Ko kai Balarabe ne, ko Bature, kowane yare ne kai, da zarar ka musulunta to musulunci ya ɗaure mu a guri guda a matsayin 'yan uwan juna.
Nasir.
Tabbas mutumin kirki.
Ƙwarai kuwa. Mutum ne mai tsoron Allah, mutumin kirki ne ga ibada. A ranar na yarda Nasir ya sauke ni a gida. Muna kan hanyar komawa ya faka. Ya faɗa mini yana son neman aurena.
Mun yi sabo da shi, kuma na yarda da hankalinsa. Na yarda lallai mutumin kirki ne. Sai na kafa masa sharuɗa saboda gudun kar ya yaudare ni kamar yadda Sa'ad ya yi mani.
Da gaske kake kana so ka aure ni? Ba yaudara ta za ka yi ba? Ka san ni fa yanzu ina tsoron duk wani ɗa namiji.
Wallahi Fatima, ina son ki. Kuma ni ba ni da niyyar yaudarar ki a cikin zuciyata.
To idan da gaske kana so na, kuma baka da niyyar yaudara na, ina neman wani abu a wajenka.
Menene ki faɗa min kuma na miki alƙawari zan miki shi.
Ka kira wanda zai neman maka aure na, ya zo ya same mu a nan Kusfa. A biya sadaki a baka aure na. Dan yanzu ba zan iya soyayya da wani ɗa namiji ba ko da na sati ɗaya ne.
A yau zan zama mijinki. Kuma na miki alƙawari insha Allahu ni ne zan zama maganin duk wata damuwa da ke damunki a cikin zuciyarki, Fatima.
Aka yi ta murna da dawowata, saboda an jima ana ta nema na. Kowa ya shiga damuwa a gidan. Duk da abubuwan da suka faru da ni ba su yi wa kowa daɗi ba, amma farin cikin ganina ya kore wannan labarin.
Da gaske yake har cikin zuciyarsa. Yana son ya zama maganin duk wata damuwata. Ashe bai san aurensa da ni shine zai haifar da wata sabuwar matsala ba. Laifina ne. Laifina ne da na gindaya masa sharaɗin ya aure ni kafin ya bar wurin. Duk shi ne ya haifar da wata matsala.
Ina za ka zauna? Nan ba fadan ubanka ba ne inda kake nuna rashin kunya. Mu a nan idan uba yana zaune a sama, ɗa a ƙasa yake zama, sama suke zauna.
Ƙarya kake yi, baka isa ka hana Fa'iza auren wanda take so ba.
Ka saka a harbe ni ko kuma a rataye ni.
Yata ba ta ƙarƙashin ikonka wallahi.
Za mu zauna tare da kai a nan.
Kai da to har yaushe kenan?
Sai ranar da na auri Bintu da Fa'iza.
Subhanallah.
Me ya kawo ka ƙasata?
Baka gane ni ba ne kam yaro? Bello ma ƙaramin halakki ne a gurina, ballantana kai yaro.
Kai?
Da ka yi kuskuren hannunka ya sauka a jikina, na rantse da girman Allah sai na ya gama cuna.
Zan yi takakkiya in taho har fadar ya mama.
To idan ka tashi tahowa, ka tabbatar ka taho da farin likafaninka.
E3 data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data.
La ilaha illallah.
Shege ina ya ga asali.
Allah ka ji abin da matan nan ta faɗa. Allah ka mai da wannan ɗa ya zama mashahuri.
Mama ta aibanta min da.
Wannan bakinta da bakin bakan ƙarya duk ɗaya ne.
Mashahuri ne, ɗana mai daraja ne, tauraro ne, zai zama makabu.
Ai shashashar mace ita ke zaɓa wa kanta kishiya, kaga kuma ni ba shashasha ba ce.
A gabana ka ɗauki bindiga ka harbi mutum.
Point of correction. Ba na kashe ba, mun kashe dai.
A ka kashe.
Mun kashe dai.
Ka kashe bali.
Kati mun kashe ne.
A gidan nan. I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwan mace babu taron suna.
Ko ka sauwaƙe min.
A sauwaƙe miki kika ce.
Abin da ba mu yi ba ne gogo da muke yin sa yanzu. A bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀. Tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú. Ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya.
Me kama suka zo ɗaukan fansa a suka min irin wannan abun a kaina.
Mata ta ce ki na saki na yi maki kamfen a wajen Alhaji har ya aure ki, kuma da cikin ƴata Benazir kika shigo gidan nan. Yau saboda Alhajin ya mutu an ba ku gado kike son ki cikin manta da ni?
Bakka da wani gado a cikin wannan gadon, ba zan baka ba, kuma idan na baka Allah ya tsine min, sai dai mu buga duk abin da za mu buga da kai.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu.
I want you to forget about Jeremiah. Kika ce in ba damuwa.
Kai ne ka ruguza min rayuwata kuma silar lalacewar zuri'ata.
Kai kuma silar lalacewar farin ciki na ba. Ka fita ko kuma wallahi sai na kashe ka.
Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes.
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Me yasa zaki zauna mun waje ɗaya da ke da mijina? Ko kunya ba kya ji sai ka ce masoya?
Safina, ba fa ni na zauna ba. Shi ya zo ya same ni fa inda nake.
Shi yasa iyayenmu suke mana gargaɗi idan muka yi aure mu fita sabgar ƙawayenmu wadda ba su da aure.
Ah, saurara, saurara. Kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abu? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar. Get out of my sight.
Ni kike kira juya?
An gaya miki ke ba juyan bace ba? Ki samu cikin ya zauna inda nawa ya zauna mana.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why you lying?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai kai.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you want. That's what you want. Good for nothing.
Zan riƙe ki amana.
Kai ma za ka yi min biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo min ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo min ruwa.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I know they hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mother.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot. Bastard.
Duk wannan bai isa ba, a yanzu kuma ka tilasta sai ka yi gwajin DNA? Haba Bala PA, what is going on?
Me yake faru?
Maganar DNA ma.
Na yi tunanin ni mashahudi ne, gidan da banza ba mu da maraba.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin taka?
Ah, an Aisha. Mero. Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya.
Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk a nan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Ladi ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa ba.
Ido komawa dundumi, soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu.